Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2019, ana ci gaba da mai da martani kan yadda kasafin zai kasance, musamman ma'aikatun da ake ganin cewa an ware musu kuɗaɗe masu tsoka da kuma da ake kallon cewa ba su samu ta goma shi ba a cikin wannan kasafin kuɗin shekara ta 2019, da kuma yadda masana kan duba musamman dai kan shi an tattalin arzikin Najeriya da yadda zai shafi ɓangarorin da dama. 'Yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan wannan batu. Yanzu haka iya cewa abubuwa sun riga sun kankama, kuma ɗan takarar nan da ita kotun ɗaukaka ƙara ta ce ba shi mai ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Ogun, Buruji Kashamu, ya ce har yanzu ba shi ne ɗan takara, kuma ya riga ya garzaya zuwa kotun koli domin ƙalubalantar wancan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara. To koya za ta kasance? Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani ke. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 138 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin shekara ta 2019 a gaban majalisar dokoki ta tarayya. Yayin da yake jawabi akan nasarorin gwamnatinsa, shugaba Muhammadu Buhari ya sha tafi daga magoya bayansa yayin da 'yan adawa suka fara ihu suna cewa ƙarya ne. Shugaba Muhammadu Buhari da ya isa majalisar ne tare da wasu ministocinsa da wasu gwamnoni, kuma an yi ta shewa da tafi ana cewa sai baba. Wasu 'yan majalisar da sun yi masa ihun rashin amincewa da bayanan ayyukan da ya ce gwamnatin ta yi a faɗin Najeriya, yayin da wasu suka riƙe masa tafi tare da furta kalaman ƙarfafa masa gwiwa. Gwamnatin tarayya ta miƙa wa hukumar shige da fice ta ƙasa sunayen mutane 39 da take zargi da wawar dukiyar al'umma, inda ta nemi hukumar ta ɗauki matakan haramta musu ficewa daga Najeriya. Shugaban kwamitin gwamnatin da tattara sunayen mutanen da ake zargi da almundahanar kuɗaɗe, Chief Okoye Obono Obla, ya ce za a ɗauki matakan da suka dace akan mutane 37. Duk da cewa sunayen mutanen bai kammala fitowa ba, amma kwamitin ya ce ya ƙunshi waɗanda ake bincike a kansu, ciki kuwa har da ɗan takarar neman kujerar gwamnan jihar Imo na jam'iyyar APC da tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark da kuma tsohon shugaban majalisar wakilai Dimeji Bankole. Obono Obla ya tabbatar da umarnin gwamnatin ga hukumar shige da fice ta ƙasa akan ta haramta wa mutanen fita daga Najeriya sakamakon wawasan da suka yi wa dukiyar ƙasa. A cewar sa, kwamitin da taimakon hukumar leƙen asiri ta ƙasa na gudanar da bincike game da tarin dukiyar da ke Panama, inda ya ce nan gaba kaɗan za su fitar da cikakken bayani akan lamarin. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce kawar da yunwa da fatara da rashin aikin yi ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen ayyukan ƙungiyar Boko Haram a Najeriya. Obasanjo ya bayyana haka ne a garin Maiduguri yayin da ya jagoranci wani taron tattaunawa domin lalubo hanyar da za a kawo ƙarshen yunwa a yankin domin samun ci gaba mai ɗorewa. Taron ya samu halartar mai masaukin baki, gwamnan jihar Borno Kashim Shettima, da tawagar ma'aikatar harkokin noma ta tarayya da sauransu. Obasanjo dai ya haɗu da ministan noma Chief Audu Ogbe da sauran gwamnonin shiyar arewa maso gabashin Najeriya domin tabbatar da samun nasara a shirin. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya bayyana jamaminsa akan kisan gillar da aka yi wa tsohon shugaban tsaro na Najeriya Alex Badeh, inda ya ce mutuwarsa babban rashi ne ga Najeriya. Rahotanni sun ce an kashe Alex Badeh ne a hanyar Abuja zuwa Keffi yayin da yake kan hanyar ta komawa gida daga gona. Saraki ya ce Najeriya ta sake yin babban rashi, yana mai mika ta'aziyya ga iyalan mamacin da kuma hukumar soja da ƙasa baki ɗaya. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara cewa yayi kashe Alex Badeh abin baƙin ciki ne kuma abin tada hankali ga 'yan Najeriya.
Sanar da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar a majalisar wakilai tarayya a lokacin haɗin gwiwar majalisar dattawa da kuma majalisar wakilan, ana ci gaba tofa albarkacin baki akan wannan kasafin kuɗin da kuma irin abubuwan da suka faru. Waɗansu 'yan Najeriya na dubawa tare da yin nazari kan yadda aka ware wa kowace ma'aikata irin kuɗin da za a kashe da kuma kuɗin da za a biya na bashi da ake bin gwamnatin tarayya, da kuma irin abubuwan da ake kallon cewa za a amfani da su, musamman dai ga shi tattalin arzikin Najeriya wanda ake kallon harajin murmure ba yadda ya kamata. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin ne na sama da naira tiriliyan 8 wanda ake sa ran cewa za a amfani da shi kuma a aiwatar da shi a kasafin kuɗin na shekara ta 2019. Duk da yake kasafin shekara ta 2018 har yanzu ba a kammala aiki da shi ba, domin har yanzu shekarar da aka gabatar da shi bata ƙare baki ɗaya. To koya 'yan Najeriya ke sa ran ganin wannan kasafin zai gudana? Abin da za a jira a gani kenan. Dan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Ogun, Buruji Kashamu, ya ce har yanzu shine dan takarar gwamna na jam'iyyar PDP. Ya ce duk da ɗaukaka ƙarar da ya riga ya zuwa ga kotun koli domin ta yanke hukunci na ƙarshe akan ko shi ɗan takara ko a'a.
Ya ce har yanzu duk da yanke hukuncin da wancan ta yanke a dana kotun ɗaukar ƙarar, ya ce har yanzu shi ɗan takarar jam'iyyar PDP. To ko yaya 'yan jam'iyyar PDP da su shugaban jam'iyyar PDP ke kallon wannan batu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Batun da ya shafi maganar abubuwan da suka faru musamman dai a zauren majalisar wakilai tarayya a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2019 na ci gaba ɗaukar hankalin 'yan Najeriya. Wani mai fashin baki kan al'amuran da kaje kada, Malali Ibrahim Dogara Ningi, ya tuba albarkacin bakinsa kan wannan batu da kuma irin abubuwan da suka biyo baya.
Gaskiya abin takaici ne ga Najeriya da kuma 'yan Najeriya, domin cin fuska ne a ce shugaba ya je zai gabatarwa da ƙasa abu na alkhairi domin ci gaban ƙasa da inganta rayuwar 'yan ƙasa, a ce a wayi gari 'yan majalisa a samu lalatattu shashashu daga cikin su wai suna yin ihu a matsayin su wai su demokradiyya. Wannan ya nuna cewar 'yan Najeriya jama'ar da suke zaɓa ba sa tsayawa su tantance su zaɓa abin da ya kamata, su zaɓi mutane masu kishin ƙasa da nutsuwa. Wannan abun kunya ne, abin takaici a ce 'yan majalisa su ne suke ihu a lokacin da shugaban ƙasa ya kai musu abin da zai ci da ƙasa da al'umma gaba. Wannan abin takaici ne.
Irin wannan shewar da aka ji wasu daga cikin 'yan majalisu suka wa shugaba Muhammadu Buhari jiya a majalisa, mai yake alamtawa kenan a siyasance? Suna cewa ƙarya ne, ƙarya ne.
Wannan yana nuna cewar 'yan Najeriya ba sa tsaya su zaɓi mutane da ya kamata, domin abu ne aka kai 'yan majalisa na tsayawa za su yi duba su ga shin me shugaban ƙasar mu ya kai mana, me ya kawo don inganta jama'a.
A iya cewa kenan illan sak ce ta jawo muku irin waɗannan ababe da suka faru jiya a majalisa?
An ce a yi sak, a lokacin da aka ce a yi sak, a lokacin ana tare ne a gaure, an ɗauka kuma da kyakkyawar manufa za a tafi. Wannan shi ya kawo mai girma Janar Muhammadu Buhari ce a yi sak da nufin cewar za a samu rinjaye a cikin majalisa na jam'iyyar APC domin a tsaya a gina ƙasa, a gina al'umma. Amma tun da tsarin ba haka ba ne, ai kaga yanzu ya fito ma ya ce a ko jama'a su zaɓi dukkan waɗanda suke buƙata.
Kan harkan tsaro a Najeriya a daidai lokacin da ake tunkaran zaɓen 2019, ka gamsu da yadda tsaro yake a Najeriya?
Eh, alhamdulillah, tsaro kan kowa ya san a taƙaice a cikin 100 na rashin tsaro da gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari ta zo ta samu. A taƙaice za a yi adalci, wajen kashi 80 zuwa 85 za a ce an ci nasarar samun ingancin tsaro. Amma guda ɗaya shine wannan takashin da ake na manya-manyan mutane can ɗaya can biyu da wannan 'yan Boko Haram da ake ce sun dawo. Ni abin da na ɗauka shine haƙuri da gwamnati ta yi wadda har yanzu bata gurfanar da wasu waɗanda suke da hannu a cikin wannan a bayyane a kotu na in ma shari'a za a musu, in ya kama na su ma a kashe su ne a kashe su, idan ya kama na musu ɗauri ne na shekaru. Wannan abin da aka rasa kenan a gwamnatin ya sa kowa yake ganin cewar ya samu la kamar yadda wata gwamnati can da ta gabata wadda ita ce ta umar a ba'isin bata ƙasar nan.
Ya kake kallon tafiyar hawainiya da wasu daga cikin ƙararraki da aka shigar a gaban kotuna dangane da abin da ya shafi zaɓuɓɓuka da aka yi na cikin gida?
Abin takaici ne a ce an yi maganar zaɓe tun daga zaɓen fidda ɗan takara har aka zo zaɓe na gama gari. Ko da ke da aka yi maganar tribunal sun gama zaɓen, sai aka dawo aka karkato, sai aka dawo da shari'un cikin kotuna waɗanda ba a kafa su na kayyade ba.
Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi kenan, wani fashin baki kan al'amuran da kaje ka da ke duba lokacin bakinsa kan abubuwan da suka faru a zauren majalisar wakilai tarayya a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke gabatar da kasafin kuɗi. Shi kuwa wani malamin jami'a kuma shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jami'ar jihar Kaduna, Dr. Tukur Abdulkadir, ya ci gaba da irin lissafin abubuwan da ke faruwa ne, musamman da haƙoƙin da suke bi da kuma abubuwan da ya kamata a yi wa jami'o'i wanda ya sa suka tsunduma cikin wannan yajin aikin, wanda ya ce suna nan ba gudu ba ja da baya har sai an ga abin da ya tura ya buzu naɗi, da kuma irin roƙon da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewa sai Allah da Annabi su kuma bakin aiki. Ya ce akwai buƙatar a duba masu wa'annan buƙatu nasu, musamman dai na kammala su jami'o'in da kuma irin abubuwan da suka biyo baya.
Ilimi kullum kamata ya zamanto yana nisantar da kanshi daga kwaɗayin abin duniya, ya kishin al'umma, ya gwagwarmaya, ya zamanto shine su ne jagora wajen gyara al'umma, ba wai ya zamanto mu muna gudu 'yan siyasa ko masu neman kuɗi su je su nemi kuɗin su, amma mu mun yadda mu sadaukarwa, mu sha wahala domin a taimaka ma al'umma.
Mafi akasarin wannan mun zanta da iyayen nasu, suka ce suna tura yaran karatu kasan waje, sai suka ce wai saboda yawan yajin aiki a nan Najeriya wanda mai
Ai, wannan da yake gaya maka,
na zo ka bari ka malam.
Maimakon mutum ya shekara 4, sai ga ya ƙare da shekara 7, 8. Shi yasa suke kaiwa. Kana ganin wani hanya za a yi a dai saisaita abubuwa, a daina zuwa yajin aiki a jami'a?
Na ɗaya, a daina satan dukiyar mutane. Shi wanda ya saci kuɗin gwamnati da yake gaya maka wannan, sai ka tambaye shi, zai iya maka rantsuwa da Allahnsa cewa kuɗin da yake tura ɗansa ya kai shi a Dubai ko ya kai shi a wata jami'a ko a Ingila ko a Amurka, cewa halaliyarsa ne? In ko ya gaya maka cewa a'a, sata yayi, cin amanan mutanen jihar sa ko karamar hukumarsa ko kuma gwamnatin tarayya, to wannan kaga yana ɗaya daga cikin abin da dole sai mun yaƙa. Dole sai an daina mai da dukiyar ƙasa ta zama ganima, kuma dole sai an dawo da kishin ƙasa, a kuma daina siyasantar da harkar ilimi. Shine zai samu mafita. Yajin aiki yakan zama na dole ne. Duk Najeriya, ka gaya man wani mai ilimi ne yake shan wahala kafin a bashi haƙƙinsa in ba malamin jami'a ba? Ba wani mutum. Ɗan siyasa shi zai yanka ma kanshi kuɗin da zai ba ma kansa. Mai mulki shine yake zai zauna ya tsara ma kanshi daɗi da daular duniya da yake so. Amma malami da ke koyarwa a jami'a shine kullum sai ya sha wahala, sai an kore shi daga aikinsa, sai an kai shi kurkuku, wasu ma sai sun rasa rayukansu wajen gwagwarmaya cewa dole ilimin jami'o'i ba a kashe shi kamar yadda aka kashe ilimin primary da secondary a Najeriya ba. Saboda haka wannan wanda suke waɗannan maganganun suna cewa idan ka ɗauki kuɗi domin ka samu kuɗi na sata, ka tura 'ya'yanka ƙasashen waje, bayan nan idan hukumar kamfanin manya mutu ba, ina ɗanka zai aiki? Idan kuma ya zamanto ƙasar ta dare ko ta faɗa cikin rigima da babu kuɗaɗen da ɗanka zai ɗiba zai samu a babban bankin tarayya ya aiki, ko a hukumar inshora ta bankuna, ko a sauran hukumomi inda sai 'ya'yan wane da wane suke zuwa. Saboda haka ko hukumar tara haraji ta ƙasa, in babu, in akwai tashin hankali, ɗanka zai samu dama ya aiki a wannan hukumar ne da ta zama sai 'ya'yan wane da wane? Saboda haka muddin muka ci gaba da wannan tsari na gudanar da sha'anin shugabanci da kuma riƙon sakainar kashi ma ilimi da kuma ainihin yaudarar juna, domin yaudara ne mutum ya ce maka ai na kai ɗana ƙasar, sai ya gaya maka shi ƙasar waje aka kai shi karatunsa. In ma ya je, ya je ne dan saboda kawai ana buƙatar ila a jami'arsa a nan wannan sashe babu, ba wai dan saboda jami'a ilimin jami'a a lokacin bai da inganci ba. Amma a yau ana yi ne dan ya zama dole, kuma saboda sun kashe ilimin namu, kuma ba sa kishin ƙasar, kuma ba sa kishin al'ummar. Saboda haka yaudara ce a gaya mana cewa wai ai saboda yajin aiki ne. Me yasa ake bari a yajin aiki? Me yasa ba za a magance matsalolin ba? Me yasa shi mutumin da yake kololuwar sana'ansa yana professor, amma abin da yake karɓa, na dai gaya maka ba ɓoye ɓoye, yana biyan, ni ina biyan, ban kai matsayin professor ba tukuna, amma ina biyan sama da wajen 38,000 zuwa da tara a matsayin haraji.
Dr. Tukur Abdulkadir kenan, wani malamin jami'a ta jihar Kaduna ta kira KASU, ke tofa a lokacin bakinsa kan dalilan yajin aiki da kuma irin abubuwan da ake ciki a halin yanzu. Shi kuwa Alkasim Sa'id ya ce dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar yana zargin akwai ɗansu kuɗaɗe a wancan lokaci ɗin da yake mataimakin shugaban ƙasa da aka ba domin ya yi aiki a arewa maso gabashin ƙasar nan, wanda ya ce akwai buƙatar a tuntuɓe shirin wa'annan kuɗaɗen da aka ware domin aiki a can. Ya ce dole 'yan Najeriya su riƙa duba tare da fahimtar yadda aka da kuma irin abubuwan da ake tafiya kawo yanzu.
Mun mika tambayoyi ga ɗan takarar jam'iyyar PDP da shi da magoya bayan shi, har yanzu ba mu samu amsa ba sama da sati guda. Shi yasa nake so yanzu in mika tambaya ga shi kanshi Alhaji Atiku Abubakar akan maganar yankin shi na Adamawa, ɓangaren aikin da aka ba da a wancan lokacin, aka ba kamfanin Sterling na kilomita 200, wanda aikin nan mun tabbatar da cewa ko kilomita 5 ba a yi ba. Aikin da ya tashi daga Mayo Belwa zuwa Jada zuwa Ganye, wannan aikin mun tabbatar da cewa wannan aikin ko kilomita 5 ba a yi ba. Akwai aikin dam wanda aka ba da a Bulu, shi ma mun tabbatar da cewa aikin nan su Atiku Abubakar sun yi rubda ciki akan wannan aikin, kuma al'ummar wannan yanki tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu suna neman ruwan sha a wannan ɓangare. Har shi da ya fito ya ce yana neman shugaban ƙasa, mutumin da bai gyara gidan shi ba, a gaya mana yadda za a yi ya iya taimakon al'ummar Najeriya? Sun fito suna maganar yunwa yunwa da menene. Mutumin da ya kasa baka ruwan sha, ya za a iya baka abinci?
Wasu za su iya cewa ba ku kawo yunwa ba ne a ƙasar.
Ba wallahi baban gida, babu wanda ya isa ya ce mai girma Janar Muhammadu Buhari ya kawo yunwa a ƙasar nan, saboda Shine mutum na farko wanda ya fara cewa kamar yadda ƙasar China ta ɗauki matakin cewa shugabanninta ba za su dinga amfani da kayan ƙasashen waje ba, ya ce to mu ma ya kamata mu fara noma abin da za mu ci, kuma an samar da takin zamani, an samar da hanyoyi wayanda za a dinga fitar da kayan gonan nan da sauransu.
Da wannan misalin da kaka, amma wasu za su iya cewa sun ga shugabannin Najeriya a kowane lokaci idan ba su da lafiya da likita ƙasashen wajen ai suke fita, suke zuwa suke neman magani.
To baban gida, abin da zai baka mamaki, mu mun riga mun zama kendir ne, mu kona kanmu mu haska wani. Idan ka je ƙasashen waje irin ƙasashen America da ƙasashen China da India da ƙasashen Saudiya, likitocin da za su zo su duba ka majoritin su 'yan Najeriya ne. Abin da yake faruwa, an riga an kashe ƙasar ne, musamman ɓangaren lafiya da ɓangaren da shi kanshi Alhaji Atiku Abubakar yake magana na ilimi. Yanzu ya buɗe makaranta ne fa, wadda makarantar nan zaka samu Turawa ne suke koyar da yara, kuma yaran nan babu wani ɗan talaka da ya isa ya shiga wannan makarantar saboda ba an gina ta dan shi bane.
Alkasim Sa'id kenan, dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke tuba lokacin bakin sa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasa. Sai ɓangaren Sai Mai Gaskiya, waɗanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku a duk kullum.
Jama'a, barkanmu da saduwa ta cikin sabon ɓangaren Turbar Demokuraɗiyya mai lakabi Sai Mai Gaskiya, inda muka zanta da wasu masu kishin Najeriya da kan bayyana mana irin nasarorin da aka samu a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. A yau kuma abin da za mu duba shine maganar nan da wasu ke yi na cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari babu abin da ta yi a arewacin Najeriya.
Gero uban gidan Dauro.
Ina ganin ai akwai kuskure a cikin wannan magana. Me kurakurai? Yau in ka tashi daga nan Abuja, zaka je har Kano, ba sai an gaya maka ba wannan gwamnatin tana nan. A da me ya hanyar take, a yau ya hanyar take? Ka tashi misali yanzu in ya ce maka shi daga Sokoto, a shin ya manta abubuwan da wannan gwamnatin ta yi da ya shafi ɓangaren noma, wanda ya shafi jihar tashi ma ta Sokoto? Ka shiga jihar Kebbi, ta nan wurin aka faru, ta nan ɓangaren aka faro maganar noman shinkafa da gyara harkar noma, basussukan da aka ba ma'aikatan noma da irin ribar da suka samu ta albarkacin dimokuraɗiyya da suka ci suke kuma kan ci. Sannan kuma ka tashi tun daga Zaria ka tafi har inda ka ce yake Sokoto, ya hanyar take da, ya hanyar take yanzu? So wani ya zo daga nan ya ce maka wai shi bai ga abin da aka yi ba, kana ka tambaye shi da idan ya tashi tafiya, in a hanyoyin Najeriya yake tafiya, awa nawa take ɗaukar shi ya kai inda yake magana? Yau ko awa nawa take ɗaukar shi? Saboda rashin tsaro da muka fuskanta a wancan lokacin. Daga nan zuwa Kaduna, zaka je Kaduna, awa nawa za ta ɗauke kai? Zaka tashi daga nan har Kaduna ka tafi ba tare da ka da wani go-slow da zai riƙe ka awa 1 ko awa 2 ba. So har ya ce maka wai bai ga wani abun da aka yi ba. Ka je misali abun da ya shafi social intervention, irin taimako da ake ba mutane na ƙarshen wata ɗin nan, 30,000 30,000, ya gaya maka mutum dubu nawa ake ba a Sokoto. Bai faɗi wannan ba, ya faɗi maka wannan. Sannan abin da ya shafi harkar ilimi, abin da ya shafi harkar, kamar da na faɗa, harkar gona, abin da ya shafi harkar tsaro, abin da ya shafi harkar lafiya, duk bai taɓa ba. Ya manta da wannan. Sai ya ce maka kawai bai ga abin da aka yi ba, saboda shi wani lokaci mutane kawai su abu in ba su suka yi ba ko ba nasu ba ne, abin kawai bai yi ba komai kyansa.
Idan dai ɗan majalisar tarayya zai iya buɗe baki ya ce babu abin da Muhammadu Buhari ya yi a arewacin Najeriya, to ka tabbatar baya yawo, zaune ke kohar gidansu. Na ɗaya, ni mutumin Ƙauran Namoda ne. Railway, sharaban in ji kukan railway tun 1970 something ko 74 5, kuma lokacin ne a wasu sabon ina shekara 7 a lokacin ma, to ban san wani abu railway ba. Amma shekaran jiya nan daga Kaduna 1,100 na ɗari na biya har Kubwa, lafiyayyen jirgi, ga AC, ga komi. Lemo da na shashi waje haka ne sai abina 200 na sha ji daɗi. Wannan Buhari cikin aukansa ne. Sannan kwanan nan na tashi tun daga Ƙauran Namoda na yi tafiya na je Mina. Na biyo hanya daga Kwantagora har garin Yawuri, dollar ne, almost 200 and something kilometer, wajen 200 kilomita, 200 da wani abi ina tafiya, dollar ne. Kuma na iske ana aiki daga Yawuri zuwa Koko. Yanzu nan in ka je ana aiki na titi wanda Muhammadu Buhari gwamnatin shi ke yi. Na biyu, ni shaida ne, an yi titi tun daga Gusau zuwa, tun daga kasuwar daji garinmu har zuwa Zurmi. Gwamnatin jiha ta ranta kuɗi ƙarƙashin jagorancin mai girma Abdulaziz Yari, shugaban ƙasa ya biya, an biya shi.
Wannan titi an gama yanzu, lafiya lau ka hau Dunlop daga Ƙauren Namoda har Jibiya.
Wannan magana kawai ya faɗi son ran shi ne. Gaskiya magana, in dai ya faɗi haka, wato mu matasa shi yasa muka ce za mu shiga cikin wannan tafiyar. Abin da yake daidai za mu faɗe shi, abin da yake ba daidai ba za mu faɗe shi. Duk wanda ya ce shugaba Muhammadu Buhari bai koma ba a wannan ƙasar, gaskiya bai ma shugaban A arewacin Najeriya, bai ma arewacin Najeriya adalci ba.
Arewacin Najeriya.
Idan muka duba yanzu, ka je har Abuja zuwa Kano, yanzu haka ana a cikin aikin. Mutum ya je ya duba ya adalci, wannan ba aiki ba ne ba. Sannan idan muka duba ainihin Maiduguri, Borno, da ainihin abin da yake faruwa a Boko Haram, local government goma sha wajen bakwai ne a lokacin PDP Boko Haram sun ƙwace. Amma yanzu idan muka duba, an samu ci gaba, mutane sun fara koma gidajensu. To in muka ce ba za mu na wannan gwamnatin addu'a ba, to bai kamata mu kushe ta ba.
Da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan ɓangare na Sai Mai Gaskiya, wanda AA Co suka ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Abdul Yusuf, mu huta lafiya.
Ga waƙar Janaral Buhari hero.
Gero uban gidan Dauro.
Bangaren Sai Mai Gaskiya kenan aka gama saurare tare da kallo, waɗanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumominku, ƙasashenku da kuke kallon wannan shiri kai tsaye. Za ku iya turo waɗannan saƙon naku ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.